Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkamu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar yadda muka saba kawo muku free free update. Wannan shi ma wani sabon update ne wanda insha Allah rabbi da ka bi abubuwan da na faɗa cikin wannan bidiyon, kai ma in Allah da kana da damar da zaka iya samun kuɗi akalla akalla a duk wata zaka iya samun abin da ya kai ₦150,000, kuma insha Allah wannan kuɗin zai sauka cikin account ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. So kai tsaye bari mu je mu fara update din. So na ajiye link a description, ka shiga cikin description na wannan bidiyon, zaka link, sai ka je kai register. Kana zuwa nan gurin, abin da zai fara nuna maka, zai ce maka "Join us now", sai ka taɓa wannan abun kamar da kuke kallo. So bayan ka taɓa, abin da yake da bukata nan gurin, sai ka taba "I am ready to get started", sai ka taba shi. So sometimes za ku ga yana dan baku matsalar network. So in bai baka matsalar network ba, feel free za ka zo ka cika wannan username, email, sai kuma password. So guys, bayan ka gama cike wannan bayanan naka, sai ka danna register. Bayan ka danna register, kai tsaye zaka jira ya load ne shiga da kai ciki. So zaka dan jira shi kaɗan. So yana kawo ka wannan gurin, a nan ne zaka zo ka saka full name naka da kuma date of birth naka, sai kuma gender, sai nationality, sai kuma residential address ɗin. Wannan residential address ɗin zaka iya rubuta address ɗin angonku, sai kuma wannan emergency contact name ɗin zaka sa sunan yayanka, sai kuma number wayansa, sai kuma relationship naka tsakaninka da shi, sai ka saka brother naka ko kuma sister naka. So guys, kamar da kuke kallo, automatically na riga da na filling din detail ɗina kamar da kuke kallo. Sai ka zo ka danna complete application. So bayan ka danna complete application, so a nan gurin abin da nake so ku lura da shi a nan gurin shine ka ɗauko account number ka saka. Sannan in baka da account number, za ka yi amfani da account number na wani, ko yayanka ko kanwanka ko kuma wanda kai da shi. So kai tsaye zan yi posting ɗin nan gurin. Ka tabbata da ka saka account number ka correct a nan gurin kamar da kuke kallo. So kamar da kuke kallo, na riga da na saka sunana, sai kuma na zo na saka account number na da nake amfani da shi, sai kuma na zo na zabi banki a nan gurin. Ka tabbata da ka bi wannan procedure din. Ok, Jaiz Bank, Jaiz Bank, Jaiz Bank, babu Jaiz Bank. To ka tabbata da cikin wannan bankunan kana da banki guda ɗaya, sai ka saka shi kamar da kuke kallo. So kamar da kuke kallo, na riga da na saka account number na, na zabi FCMB, sai kuma account type ɗinka, idan current account ne sai ka sa current, idan kuma saving ne sai ka sa save. Daga nan sai ka danna submit detail. So bayan ka danna submit detail ɗin nan, so shikenan, registration naka yayi successfully kamar da kuke kallo. So duk sanda ya nuna maka wannan page, duk sanda ya nuna maka wannan abun, kai refresh ne, kai refresh na site din, zai wuce da kai, sai ka je ka sake login. So daga zaran ya wuce da kai ya kawo ka nan gurin, kawai sai ka danna complete and enter my area now. So kana danna nan gurin, abin da zai wuce da kai, still zaka dan yi wuce nashi kaɗan. Idan kuma bai wuce ma ba, za ka iya duba description na wannan bidiyo din, zaka inda ne alaman login link, sai ka danna wannan login link din, sai ka je ka yi login. So kamar da kuke kallo, automatically idan ka yi register wannan, za ka ga sun baka ₦2,000 da ₦100 as a welcome bonus. Sannan idan kun lura a saman nan gurin, first payment nasu za su fara yin 20 ga watan August da za mu shiga idan Allah ya kai mu. Sannan a duk wani wata, ran 15 ga zuwa 20 ga wata, za a dinga payment. So yanda za ka dinga musu aiki a nan gurin shine iya hoto za ka ɗauko ka zo kana musu uploading a nan gurin. Ga wani guri da aka ce "Click and upload a photo". To yanda za ku yi uploading na hoto, kai tsaye za ku je Play Store. Zan nuna muku application da za ku yi amfani da shi saboda ya fi daɗin aiki. So after kana shigowa cikin Google Play Store naka, za ka yi downloading din wannan Pinterest nan. So bayan ka yi downloading din shi ya buɗe, za ka shiga open kamar yadda kuke kallo. Za ka yi register da email ɗinka. Bayan ka kammala register, zai shiga da kai nan gurin. So a nan gurin duk hoton da ya maka, za ka shiga ne ka taba kan hotunan kamar na damusan nan, sai ka zo ga wani guri da aka ce save, sai ka danna saving. Bayan ka danna saving, ya sauka kan wayanka. Za ka dudduba hotuna ne masu kyau kamar irin wannan elephant ɗin, za ka danna taka kai saving nashi. To sai ka koma cikin wannan website din, za ka iya uploading din hotuna ba adadi, ba adadi. Za ka iya zuwa ka ɗora hoto. Duk hoto ɗaya da ka ɗora, za su dinga baka ₦300. Sannan duk referring da kai, za su baka ₦2,000. At least idan kana da mutum 20 wanda suke yin task kullum, suke ɗora hotuna, ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba. So kai tsaye bari mu je nuna muku yadda za ku yi uploading na abin. So kamar da kuke kallo, za mu zo mu taɓa gurin da aka ce "Upload and start photos" nan. So za ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa gurin, sai ka zo ka danna click. Bayan ka danna click, automatically zai ɗauke ka, zai kai ka zuwa cikin wayar ka inda ka yi sauke wannan hotuna din. So guys, abin da na manta a cikin nan gurin shine bayan ka shigo kan hoton da kake so ka taba, ga wasu layuka a nan gurin, sai ka zo ka taba kamar yadda kuke kallo, sai ka yi downloading din image. Bayan ka yi downloading image, zaka ce allow. So automatically zai nuna maka yayi downloading. So sai ka koma ka je ka dora wannan hoto din kamar yadda kuke kallo. So kamar yadda kuke kallo, za mu dora hoton, za mu zo mu taba click. Bayan mun taba click, za ta shiga da mu cikin kan wayar mu inda za mu je mu zaɓo hoton da za mu dora. So kamar yadda kuke kallo, automatically mun ɗauko hoton, sai mu danna submit. Bayan mun yi submit, za su ce mana mu yi describing din wannan hoton. To abin da ake nufi da describe, ka yi magana akan menene dabbar take kai ko kuma menene. So kai tsaye bari mu yi typing din abin da muka gani a idon mu. So kamar da ni ido na gani min, zaka yi describing ne da Turanci, zaka ce musu abin da ka gani da idon ka shi zaka faɗa musu Turanci, sai ka danna submit and describe. So kana yin haka, automatically za su baka ₦300, wanda idan ka dawo main home naka kamar yadda kuke kallo, bari mu sake login. So kamar da kuke kallo, automatically sun ƙara mana ₦300, wanda ya tashi 2,400. Sannan idan kana so ka ɗauki referral link naka, ga inda zaka taɓa H manager ɗin, HR manager, anan ne zaka yi referral ɗinka ka ɗauka. Sannan minimum withdrawal nasu, idan kana so ka cire wannan abu, dole sai ka samu ya kai ₦50,000 sannan zaka iya cire. Sannan ana iya cirewa ne 20 ga watan da zamu shiga in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Sannan kuma next month da zamu shiga, shi kuma za a dinga cirewa ranar 15 zuwa ranar 20 ga wata. So don haka guys, wannan abun is so simple, amma idan ka bi shi, in Allah da zaka yi benefiting sosai. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya amfana da mu baki ɗayan mu. Nagode.